Allah ce ba ku iya ku yi adalci. Al'adl huna ma'ana alhub walau harastum, ko da kana kwaɗan kai baka iyawa. Kana son soyayyen wanga da wanga ya zamo daidai, bai yi. Kuma soyayya na fitowa daga wurin matan, yanda su da su yin, yanda mace da ta shi ke kawo miji ya sota, yanda mace kuma daki shi zaki bari miji na jin haushinki cikin ɗaki. Matan mu ba ku son wanka, matan mu ba ku gyara, matan mu ba ku kiso, matan mu ba ku aske gashin hamata, akaifan ku ba ku gyarawa, matan mu ba ku shafa tulare, ba ku sa ƙananan kaya. Jallabiya shi jallabiya na rana ne, in an ka zo da daddare cire jallabiya ki yar gefe, ɗauko guntun riga ki sa, ki gyara gashi, ki gyara su jan bakin ga duka, ki maka cikin ɗaki, ki kawo tulare ki shafa, zauna mijinki ya yi sha'awanki. Amma kullum ana zaune gida dindirindin, kin sa boris hannu guda ya tsinke, aure kenan? Ba aure bane ai. Ba wanka, ba shiri, ba aba, ya miji dai soki? She ya koma can wurin karama mai gyara, ai ya tattara ya koma wurin. Wai wani bawan Allah ne ya yi aure, yana da uwar gida sun hayyafa iri ya manyanta, she ya samu wata bazawara haka. Shi kenan she an kai aure. Da an kai aure ya je kwana gidan bazawara, ya tayi kwana 3 ya dawo, ya je kwana ya dawo. Da ya je na hudu shi kenan she baba ya kasa komowa nan. Ana jiran baba ya zo, baba ya baki zuwa. Sheran nan manyan ɗiyan sun girma sun yi aure sun samaru na, she ya ce amma fatan tun da baba ya je bai dawo ba. Na baban ku ya tafi bai dawo ba, ai wanga ya zama reni, ya baba zai muna haka? Ya ce wallahi yau zani, yau dai baba ya komo nan. Shi kenan wai zai je ya je ya gama baban maganan Allah, baba ya ka yanda kake bai dace ba, ya ka komo wurin amarya ka bar umman mu. Da ya shigo gidan, wai ya zo ya ce ma baban shi ya komo. Ko da ya shigo gida shi ya zo iske an ajiye tebur, shi ya tsaya, me za a yi kan tebur? Shi ga an kawo wani kenshi an ajiye, ya ga an kawo wani, an kawo, an kawo. Ashe wanga kenshin sakwara ne, wannan kenshin miya, wancan kenshin kan rago, wannan kifi soyayye, wannan kaza, daban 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 daban. To me za a yi? Can shi ga an kawo kujera an ajiye. Daga nan gida wurin ummansu baba bai taba ɗaura tawul ba. She ga baba ya fito da tawul, baba ya zo ya zauna ba riga. Can she ga amarya ta zo ta zauna, da ta da zo she ta kawo fafa mafifici da tulare da kuma fauda. A'a shikenan she ga an wanke hannun baba, an kama hannun ne an ka wanke mai. Baba na ci malam, she ta ana hura shi da fafa, ana fira da baba. Baba na cin sakwara ana hura shi. In yayi zufa she ta kawo tawul, she ta share mai huska, she ta ɗauko fauda, she ta zuzzuba mai, she ta fesa mai tulare. She ta shafa mai. Da yaro ya ga haka, ai bai zo ba, she ya koma gida. Ya ce umma, ce na'am, wallahi umma inda baba yake nan she gyaran Allah, ki hankuri kuro, baba bai komowa nan. Wa in khiftum ala ta'dilu fawahida, mu yi adalci. Sai sa mata ku gyara, ku yi adalci. Adalci shine ku kyautata. Mata Allah ya ba ku asirin da ba wanda ke da shi sheku. Allah ya ba mata sirri, amma ba san sirrin ba. In ba mace baki san sirrin da Allah ya baki ba, har mijinki ya barke zo gindin masallacin ga ya zauna, sauro na cizon sa. Wayoni sauro, kana zaune gindin masallaci ga mace daki, baki iya komi ba, baki san auren ki ba kenan. Amma in kin san aure, tun Malam Sa'idu bai dawo masallaci ba, da ya shigo gida bai ƙara fita. Ki yi wanka, ki yi kwalliya, ki tsefe gashin ki, ki gyara. Haba malam, kin yi salloli ki kin kare, kin san malam ya gama sallah shi ya tsaya ga gaida jama'a masallaci. Kafin ya zo ki yi mai tanadi, yi mai tanadi, ki shirya mai abinci, ki gyara, ki sa wani kankanin riga. Na ce hijabi da rana ne a ajiye su. Ki shiri mai kyau, tsefe gashin ki ba haramun bane. Ki kawo jambaki ki lakata daga nan da kuma duk ki yi. Ki zo ki zauna, yana bullowa cikin gida ki tuma ki rungume mijinki, ki sumbance shi, shine ki kisi mijinki ma, ki kare ki sa shi daki, ku zo ku zauna. Wallahi bari malam kake bare ci abinci, sa mai abinci baki shi da kansa kamar yaro yana ci. Kina ganin in an gama ci abincin ya ce za ni gindin masallaci, me za a yi sallah bayan karfe 10 ana sallah ne. In da ka yi sallah, i sallah ɗaki, ga matanka nan na kusa da kai. To kaga inda muka yi kuskure kenan ko? To mu aje wannan, mu zo al'adul fil qawl. Akwai adalci a wurin magana. Cikin magana akwai adalci, ka gaya ma kowa gaskiya. Kowane ne yayi laifi ko kowane ne magana ya kai kansa, wallahi gaya mai maganan Allah.
Kur'ani ya girmi kowa da ke zaune a nan. In dai maganan Allah ya zo ko kan kowane ne, to in ya zo a gaya ma mutum magana. Amma kaka zo kana wa'azi, a je gaba, a zo baya, a shafa nan, a lallaba daga nan, kamar yadda an ka ce, kamar kala shi zina iri biyu ne, akwai babba, akwai ƙarami. Shi ƙaramin a wani babban ƙarami. Inda Allah ce wurin magana ku faɗi gaskiya, gaya ma mutum gaskiya. Alkur'ani in an ka buɗe, ku faɗi abin da Allah ya ce, kowane ne. Kada ka dubi mai kuɗi ko sarki ko malami ko mai hanya ko shugaban ƙasa ko minista ko MP, kowane ne. In dai maganan Allah ya duro kan mai shi, wallahi ka karanci Alkur'ani, ka fassara, ka gaya wa mutane abin da Allah ya ce. Sauran al'amarin ka bar ma Allah, Allah shi zai hukunci tsakaninka da kai da su. Amma in ka zo, a'a, wai ina neman ni a girmama ni, sai yasa bari in gyara ma mutane. Kana gyarawa yanzu haka yaran ga da ke sakawa ba manyan malumman ƙasan ga suka gyara musu ba. Ai ba komi, kuɗin Turawa ake ci. Turawa kuma sun zo Gane ne suka sata kuɗin mu suka je da shi. Sai yasa in kuma kun sato kuɗin su kun kawo daidai. Naji kuɗin mu ne Turawa tun Gold Coast shekara 50 da wani abu. Naji Turawa suka sata kuɗin mu suka kai ƙasan Turai, Gold Coast. Don Allah, yanzu zamanin Gold Coast a Ghana an samu mutum wanda ke da $500,000 Gold Coast? Ba jama'a, ku bari mu gaya wa kanmu gaskiya mana. $500,000 nan Gold Coast wa ke da shi? In an ka samu mutum Gold Coast wanda ke da $500,000, ko gwamnatin Ghana bai da wannan kuɗi lokacin. To she an ka zo an ka ce wai sun sata kuɗin kakanninmu ne, she suka je da shi. To mun ji, she kai ma ka je ka sata $100 million, $500,000. Na zauna da wasu yara masu sakawa daga Nima, muna fira da su. Kai zo nan, yan sakawa, kuɗin ka nawa kake da shi banki? Wai wato wai ya tuba, ya zo ya ce min shi ya tuba ya bari, wato ya tuba. Malam, na tuba na bar aiki. Na ce to zauna, ku nawa kuka tuba? Da ni da wani mun tuba ne muka zo mu gaya maka. Na ce naji. To kuɗin ka nawa ke banki? Sai ce malam, da na fara ban daɗe ba. Wallahi yaro mai ɗan shekara 19 zuwa shekara 20. Malam, da na fara ban daɗe ba, kamar dai wata 3 kenan, shi da an ce bai da kyau na bari. Amma yanzu haka kuɗina da ke banki ina da 2.5 billion. Wallahi yaro kankani nima wai yana da 2.5 billion. Shi na ce billion wai eh. Shi ce malam, aina wa bai da yawa, kaga wancan ya fi mu kuɗi. Malam, nawa bai da yawa, kaga wancan ya fi mu kuɗi. Jama'a, don Allah ku dubi irin wannan kuɗin, kuma iyaye na murna, suna jin daɗi, suna farin ciki. Wallahi tallahi ana malamai na mammatsawa, eh ai abin ga ai ba wani abu ba ne, ai maluma suna kawo waɗansu menene da menene. Yau hallakan da ya kai kenan. Yaron da ya tashi ya ɗauki uwarsa ya kai ta can ƙasan Beni, ya je a kashe uwarsa don ya samu kuɗi. Yaron Nima ya je ya kai uwarsa a kashe uwarsa don ya samu kuɗi. Ya ɗauki uwar kuma ya kai gidan turun, ya ajiye ta wani ɗan bakin hanya, ya shiga wurin mai turun. Da ya shiga, mai turun baya nan, shikenan sai ya zo na yana jira. Uwar kuma na zaune can bakin hanya, don bai son ta je, in ta je ta gane abin da an ka zo yi. Da Allah yake lokaci bai kai ba, mai turun na zo, ya zo zai wuce ya shiga ƙauyensa, sai iska ga ɓauyen Allah zaune, ya kuma san duk wanda an ka gani a wurin an kawo ya kashe ni. Ɓauyen Allah, ina ke fito? Ta ce mun fito Ghana. Ghana? Me kika zo nema nan? A ni da ɗana ne mun zo ne wurin wani magani daga nan. Ya ce in jira. Ya ce umma, wuri na an ka kawo ki don in kashe ki. To maza, kin ga wannan hanya, bi kin haɗu babban hanya, ki san da zaki. Da yake mai ɗan shi ma mai turun mai ɗan tausayi ne, ya sa hannu ya ce a shi kuɗin lore, bi nan da gudu maza. Uwa ta bi, ta rasa ina za ta bi, da gudu cikin daji ta kai babban titi, ta shigo ta zo Kwatano, da Kwatano ta shigo lore ta zo Ankara. Shi ko yana can, sai ga mai turun an kai ta fira, ya ce ina take? Ce na kawo ta, na zo da ita, ina zuwa, ina zuwa. Ka ji uwarka da ta haife ka, ta ɗauki cikinka wata 9, saboda daula ta duniya ka kai ta a kashe ka don ka samu kuɗi. Ina zuwa, ina zuwa. Ya shigo da gudu ya zo, sai bai ganta ba. Ya yi ta yawata, ya yi ta yawata, ya yi ta, ya kuma ban ganta. Ya ce to nemo ta. Malam ya yi ta yawo, ya yi ta yawo, bai gani ba. Washe gari kai ya shigo lore ya kai Nima. Kafin ya kai Nima labari ya kai. Ya kuma zo ya iske ga uwarsa tana kallon shi, ya yi ciwo kwana 3 ya mutu. Jama'a, me muke tsammanin ne? Sai sa mu gaya wa kanmu gaskiya. Yau in ka dubi daula da ake hasatan sarakuna masu neman daula, Ni ina neman in zamo MP ko ina so in zamo minista, akwai hanyoyi da ake bi. In baka bi wannan hanya baka samun shugabanci. Ko kana neman ka zamo shugaba daga nan Tungan Malam, akwai hanyar da zaka bi na siddabaru. Ba shugabanci kake nema ba, to ga hanyar da ake bi. Ke kuma ai kina neman wai ki daula ki mallaki mijinki ko, to shikenan, akwai hanyar da ake bi. Kuma dole kin je neman daula don kina so ki mallaki miji. Sai sa mata ba inda ba a shiga, ana neman wai mijina kai yayi aure, da miji yayi aure gara kwaba na ya ji kunya. To jama'a, malumma, ku fito ku gaya ma mutane gaskiya, ba shakkan kowa. Ba mu son kuɗinka, ba mu tsoronka, ba mu yi aure gidanka ba, balle ka ce na faɗi gaskiya ka ƙwace min ɗiya. Ba gidanka na yi aure ba wo. Ban zo gidanka na yi aure ba. Malam Bashir ya dame mu, to yariyar mun ƙwace. Mata na ba mutuniyan malam ba ne, balle ku ce kun ƙwace ta. Ku bari mu gaya mu kanmu gaskiya. A Suratul An'am aya 100 da aya 51 Allah ce wa idza qultum.
وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Jama'a, mu kabbara wa Allah. Wa idza qultum fa'dilu. Allah wa in kun ka faɗi magana ku yi adalci, ku faɗi gaskiya. Walau kana za qurba, ko wanda kake gaya magana ko da ɗan uwanka ne, wan fada wan mada, da kai da shi uwa ɗaya uba ɗaya, yayi laifi gaya mai gaskiya. Inda kai da shi uwar ku ɗaya ne, yayi laifi gaya mai gaskiya. Walau kana za qurba, ko da ɗan uwa ne, ka aje ɗan uwantaka, me za a yi? Wa bi ahadillahi awfu, mu cika alƙawarin Allah. Alkawalin Allah a cikin Alkur'ani, mu gaya wa kanmu gaskiya. Ko Malam Bashiru yayi kuskure, ajiye shi, gaya mai, Malam Bashiru kayi kuskure. A wallahi tunda malam ne sai a duba ai a malam in malam yayi laifi sai a aje malam a gaya ma malam abin da kake nan kuskure ne. Amma in muka ce a'a ai saboda malam ne, sai mu tura malam hallaka. Saboda malam yayi kuskure an kasa gaya mai. Ko sarkin malam ne sai yayi kuskure, a to ya kasan sarakuna su sarki, ka gaya ma sarki, don ai wani sarki na duniya bai kai Sayyidina Umar ba. Ba akwai wani sarki a duniya da ya kai Sayyidina Umar. Sayyidina Umar na zaune, wani bawan Allah ya zo ya ce ya Umar ittaqillah, Umar ka ji tsoron Allah, Umar ka ji tsoron Allah. She jama'a kowa na kallon wannan bawan Allah, yana kallon Sayyidina Umar, kuma lokacin yana zaune kan kujera. Sayyidina Umar yayi shuru, mutumin ya faɗi mai abin da ya ga dama ya ƙare ya tafi, kuma ba zagi yake mai, gaskiya ya gaya mai. Bayan ya wuce she suka ce a wane ne wanga? Umar ya ce la khaira fikum in lam taqulu, ba ku da alheri in kun gani Umar na yi kuskure ba ku faɗi, ba ku da alheri. Wala khaira fina, sa'an nan ni Umar kuma ban da alheri in kun gaya min ban yadda ba. Sai sa in malami yayi kuskure, almajirai da kuke.